Duniyar da za ta ƙare, mai ya kawo haɗama? Jikin da zai zama gawa, mai ya kawo girman kai? Komai nisan jifa, ƙasa za ta sauko. Duk abin da ka shuka, shi za ka girba, babu maganar saƙo. Sai dai a wannan shimfiɗar Allah ya yi alƙawarin sauyawa. A wannan mako, gobe kan iya juyawa. Tamkar 'yar aike kan iya zama sarauniya. Ɗan tsako ya koma shaho ko mujiya. Mai zunubi ya koma tas kamar sabon jinjiri. A wannan wata dole a ƙauracewa halin makiri. Domin a wannan wata mai albarka dole a ƙauracewa ƙaryace-ƙaryace don samun 'yantuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi na duniya, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu, ya karɓi tubanmu, ya sa ba ma ya ƙishirwar banza ba. Allah ya albarkaci gabanmu da bayanmu, ya gafartawa iyayenmu da malumanmu da sauran 'yan uwa musulmi. Allah ya ba mu arzikin duniya da na lahira, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wa ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Allah ya raba mu da mugayen dukkan waɗannan abubuwan da suke bibiyar 'yan uwa musulmi. Ubangiji ka raba mu da aikata da na sani. 'Yan uwa, ine muku fatan alkhairi. Alamomin munafiki guda uku ne. Na farko, zai maka zance ya maka ƙarya. Sannan na biyu, zai maka alkawari ya saba maka. Sannan kuma zai ba za ka amince da shi ya maka ha'inci. Ingantaccen hadisi ne wannan, dukkan wani mai ilimi ya san shi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Lalle dai kan yan uwa mu kula, mu kuma dinga lura da ayyukan da za mu dinga aikatawa. Kada ka ga mutum ya yi kyakkyawar shiga ka ɗauka cewa shi ne na Allah. Sai ka ga wanda yake shaye-shaye kana ganin sa a shiga ta banza, amma sai ka duba zuciyarsa ka ga tas take da aikin alkhairi da kuma bin dokokin Ubangiji. Matsalarsa kawai wannan shaye-shaye, amma ba lalle ne ka same shi da biye-biye ba, ba kuma lalle ne ka same shi da ɗauke-ɗauke ko kuma da wasu mugayen abubuwa ba. Shi dai illarsa wannan shaye-shaye. Amma sai ka ga mutumin da zai maka kyakkyawar shiga cikin kamala, ka ɗauki shi ne mutum na gari, ba lalle ba ne ka same shi. Za ka ga bai shaye-shaye, ga shi kyakkyawar shiga ke gare sa. Amma idan ka buɗe zuciyarsa, da ana duba zuciya, ko kuma idan ka zagaya inda baka zuwa, inda 'yan uwansa ba sa zuwa, a nan za ka tabbatar da cewar mutumin nan fa ba na kirki ba ne. Kuma kana ganinsa, idan ya maka zance, ɗauka za ka yi da gaske ne ya maka zance, serious ne, babu wani kwana-kwana a ciki. In ya faɗa maka magana tamkar gaskiya. To wancan da yake shaye-shaye, idan ya tsaya ya nutsu ya dawo hayyacinsa ya faɗa maka magana, sai ka ga shi ne mai gaskiyar. Domin idan mun kula, duk mutumin da yake faɗar gaskiya ba lalle ne a same shi da waɗancan abubuwan da ake yin magana a kansu ba. Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji ka raba mu da aikata da na sani. Amma 'yan uwa, mu guji halin makiri, mu ƙauracewa ƙaryace-ƙaryace. Kuma komai na rayuwa yana da farko, yana kuma da ƙarshe, domin dukkan abin da ka aikata yakan iya dawowa, kuma yana da ƙarshe. Alkhairi ko sharri akwai ƙarshensa, domin duk ranar da mutuwa ta zo, to ƙarshen ka ya ƙare. Idan kana aikata alkhairi, idan ma sharri kake aikatawa, to duk lokacin da aka ce mutuwa ta zo maka, to fa kai ƙarshen ka ya ƙare. Abin da ka bari na baya fa sai dai a dinga gane maka shi. In alkhairi da kai aka aikata, to za ka je ka samu kayanka a can. Idan sharri ka aikata, za ka je ka samu kayanka a can. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi a duk inda muke. A duk kuma halin da mutum ya tsinci kansa, zai iya yin taimako. Taimako ba sai wai kana da abun hannu za ka yi taimako ba. Za ka iya taimakawa da ƙarfinka, za ka iya taimakawa da aljihunka, za ka iya taimakawa da wani abu naka. Shi taimako ba cewa aka yi dole dole sai ka ɗauki dukiyarka ka ba da ba, a'a. Ko akan hanya kake tafiya, tsinke wannan idan ka gani zai cutar da bil'adam akan hanya, ko itace ko wani dutse ko wani abu makamantansa, idan ka gan shi akan hanya kana tunanin zai iya cutar da wani bawa, ɗauke shi ka kai shi gefe ka ajiye. Idan kuma da akwai bola a kusa da gurin, jefa shi a bola in ya cancanci zuwa bola. In ko bai cancanci zuwa bola ba, kauda shi akan hanya, wannan ma aikin lada ne.
Idan ruwa ka siya ka ajiye a masallaci, lada ne. Buta ka siya ka ajiye a masallaci, lada ne. In masallacin unguwarku ne ya ɗan ɓaɓure, kana da halin siyan siminti ko ƙasa, taimaka ka tallafa. Ko kuma idan wani abun ne ake da buƙata a masallaci, sayi ka ajiye. Ba wai lalle tabarma wannan ka siya ka ajiye, kana da lada. Aiki kaga ana yi na tonon rijiya ko kuma na yin famfo na sadakatun jariya ko gina masallaci, ko da baka sa komai naka ba, ɗauki ko da ƙwayar bulo ne ka miƙawa ma'aikata ka wuce abunka, wannan ma lada ne. Ayyukan lada suna nan da yawa, ya kai ɗan uwa. Mu kiyaye, mu dinga aikata dukkan abin da za mu tsinci kayan mu. Sadakatar jariya a gidan duniya kake yin ta, ba sai ka je lahira ba. Kuma a wannan lokacin idan mun gane gaskiya, wai sakamako fa ba sai an je lahira ake yin sa ba yanzu. Kuma da ce mana aka yi kama tadinu tudana, in ji masu faɗa. Suna faɗa mana kama tadinu tudana, malamanmu suna gaya mana abun da ka yi shi za a maka. To wannan zamanin ya zo, ko baka yi ba sai an maka, ko ka yi ko baka yi ba za a maka. Amma a yanda ake faɗa mana cewar idan ka yi ne za a maka, to yanzu ko baka yi ba sai an maka. A wannan zamanin da muke ciki kenan. Don haka mutum ya kiyaye. Ka aikata alkhairin ma a yanzu sharri ne ke biyo baya, ba kowa za ka masa alkhairi ya dawo maka da alkhairin ka ba, sai dai sharrin abun da ka masa. To don haka yana da kyau a kiyaye, komai ƙanƙantar alkhairi a iya yin sa. Kula da mahaifa a wannan zamanin yana da matuƙar amfani. Duk mutumin da zaka ga ya kula da mahaifansa, to wallahi bai taɓa wulaƙanta a rayuwa. Komai ƙanƙantar abu inda ya samu zai kai wa mahaifansa. Albarkar iyaye ita ce gaba da komai. Ko da wani zai tsine maka, to fa iyayenka in dai suka sa maka albarka, kai ka gama tsallake rijiya da baya. Sai dai bakunan mutane su ma wani abun ne, suna da matuƙar amfani akan mutum. Sakamakon wani baka san wanne irin furuci zai yi akan ka ba. Amma yana da kyau mu dinga kyautatawa iyayenmu, 'yan uwa, mu guji ɓacin ran iyayenmu. Wani yana so ya ga iyayen nasa ma, amma ya taso babu iyayen. Wani tun yana jaririnsa iyayen sun mutu. Wani yana daga ciki ma kafin a fiddo shi iyayen ke mutuwa, sai dai a fiddo shi, a yi wa iyayen tiyata a fiddo shi. To ya kuke ganin wannan rayuwar? Wani kuma ya girma da iyayen bai kyautata musu. Allah da kansa ya faɗa a cikin Suratul Ali Imran, akan haifar rayayye a cikin macecce, kuma akan haifar macecce a cikin rayayye. Wannan sura ce sahihiya, kowa ya riga ya sani, dukkan mai ilimi ya sani. To dan Allah dan Annabi, me ya kamata mu yi yanzu? Wani idan zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya a maido masa da iyayensa yana buƙata, amma gashi wani ya girma da iyayen kuma ya kasa kyautata musu. Tsabar ma rashin mutunci, sai ka ga namiji ya fifita iyayensa, ya fifita matansa fiye da iyayensa. Sai ya siya wa matarsa abu, ta umarce shi wa 'yan uwanta abu, amma kuma ba za ta iya barinsa wa iyayensa abu ba. Shi yana tsoronta, ya fifita matarsa fiye da iyayensa. 'Yan uwana mata, don Allah mu kiyaye wannan iskancin da muke wa mazajenmu, mu kiyaye. Sakamakon idan ke iyayenki aka yi wa a yau, idan ɗan uwanki namiji ya je ya iyo aure ya wulaƙanta iyayenki, ke Allahnka ta kau Allah ya kashe ki, ba za ki taɓa bari matan nan ta ci mutuncin iyayenki ba. Gani za ki duk duniya baki da maƙiyiya kamar ta. To abin da kika yi a gidan mijinki shi aka zo ake a gidan iyayenki. Don haka yana da kyau mu dinga kula. Kar ki dinga takurawa mijinki sai ya miki abun da bai wa iyayensa ba. Ba haka ake ba. Ki ƙarfafa masa gwiwa wajen kyautatawa iyayensa fiye da ke kanki. Idan kika yi haka, shi ma zai ji daɗi, za ki samu rabauta daga Ubangiji. Kuma ki kyautata ibadarki, domin a ranar alkiyama abu na farko da za a fara auna a mizani sallah. Ki dinga kyautata sallarki, ya 'yar uwa, ya kai ɗan uwa. Mu dinga amfani da hankali, tunani, ilimi. Duk wanda bai da ilimi ya je ya nemi ilimi. Ba haramun ba ne, komai girman mutum zai iya neman ilimi. Babu haramci a neman ilimi. Kuma dama an ce mijinka shine malaminka. Idan ba zai iya ba, ya nemo maka mai koyar maka. In ba zai iya samo ma mai koyar maka ba, ka je ka koya. Amma wannan ka zauna kai ba ilimi shi babu. Allah baya kama mutum da laifin da bai aikata ba. Amma kuma me yasa aka ce wa yas'alul ulama'a, a tambayi masana addini, a tambayi malamai.
Don haka Allah ya kawo mana masana, ya turo mana masana, ya halicci masana a cikinmu. Ka yi aiki da abin da malam ya faɗa, amma kar ka yi aiki da aikin da yake aikatawa. Domin abin da yake aikatawa in ka ce za ka yi, za ka iya kai kanka ga halaka. Amma abin da ya faɗa ka yi amfani da shi, domin doka ce ta Ubangiji ya sanar da kai. Ina fatan 'yan uwa an gane. Kar ku ce na cika ku da surutu ko kuma ni ma ba wai abin da na faɗa ɗin nake yi ba. Ba haka ba ne, abin da wani ya faɗa maka ka yi aiki da shi, matuƙar ka auna shi a mizani. Kar ka yadda mutum ya baka shawara ka je ka ɗauki shawara ba tare da ka auna ta a mizani ba, domin wani yana baka shawara ne don ya wulaƙanta ka, don ya ga ka tozarta ko ya hallakar da kai. Ina fatan 'yan uwa an gane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sassauto mana da kayan abinci a wannan wata da ya kamata 'yan kasuwa su sauke kayan abinci ya iyo ƙasa. A wannan wata shine suke ɗora kuɗin kayan abinci don tsabar fitina. Ya Allah, kai mana maganin dukkan wanda ya dame mu. Duk mutumin da zai zama matsala a gare mu, Allah kai mana maganinsa. Dukkan abin da zai zama fitina a gare mu, Allah kai mana maganinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka dube mu, ka duba halayen da muke ciki, ya Allah, don ingantattun ibadunmu, don tawassuli da su, mun yi tawassuli da sunayenka, ya Allah. Ya Allah, ka duba ayyukanmu na gari, ka yafe mana munanan da muka aikata, ka taimake mu, ka hore mana abin da za mu ci da abin da za mu ciyar da 'yan uwanmu da kuma iyalanmu. Allah, ka sassauto da kayan abinci, ka yalwata ƙasarmu da arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka wanda za mu iya ciyar da kawunanmu halak ba tare da mun nemi haramun ba. Allah, ka datar da mu da dacewarka. Ubangiji, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah, ka yafe mana zunubanmu gami da kurakuranmu, ka gafarta wa dukkan iyayenmu da sauran 'yan uwa musulmi da mu baki ɗaya. Allahumma gafirli warhamni. Ya Allah, kai mana gafara, kai mana afuwa, ka mana rahama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai Allah ya sake haɗa mu da alkhairi insha Allah.